Na ƙarshe, kowannen mu ya san labari tunda ya faɗi abin da ya faru jiya a kotu, wanda muke ta addu'a, ake ta yaƙi watanni da watanni a baya, har Allah madaukakin sarki ya kawo ƙarshe, ya faranta wa muminai masoya manzo sallallahu alaihi wasallam rai, kowa ya ji daɗi, domin wanda ya abin da ba daidai ba an faɗi hukuncinsa a bayyane. Na hukuncin da aka yi ga wannan wanda ya ta ta'addanci, ya ta munanan kalaman da ba ma ka so ka ji, da duk wani mai hankali ya ji abin da ake faɗa. To dai daman Hausa sun ce komin nisan jifa ƙasa za ta faɗo, kuma ƙarshen alewa ƙasa. Ko shakka babu, shari'ar da aka yi a bayyane take dama. Inda wani laifi ne daban a cikin addini na ridda, ana ba mutum tuba kwana 3, amma malamai sun yi ittifaki duk wanda ya gaya wa manzo sallallahu alaihi wasallam magana, ya zage shi ko da shagube ko da nune ko direct ko ta kowace hanya, to ba a cewa ma ya je ya tuba kwana 3, ana yanke mishi hukunci take na kisa. Duk wanda ya duba littattafan su Ibn Taymiyyah da bayanin da suka yi akan haka da dukkan malaman addini ya tabbatar da wannan. To haka duk irin preja da alƙali yake samu da freja da ake yi, amma sadda ya tsaya yanke hukuncin yanda Allah ya ce. Dan haka Allah ya saka mishi da alkhairi, kuma Allah ya sa mu samu alƙalai ga baki ɗaya wanda suke jajircewa sai irin wannan hukunci akan ɗan gidan kowane ne, in duk Najeriya tawagar mutanensa ne, mabiyansa ne, a yanke mishi hukunci. Gwamnati ba ruwansa da kana da miliyan mutane ko miliyan 100 suke bin ka, in kai hukunci a yanke ma. Wannan shine zai sa a baya ba za a yi ba. Mutane da yawa sun yi ƙoƙari tun daga kan gwamnatin Kano, ba abin da ba su yi ba wajen dagewa shari'an nan ta tsaya kuma ta tafi daidai, da kashe kuɗi wajen lauyoyi da tsayawa tare da irin furejar da suke samu. To su ma Allah ya saka musu da wanda ba ƴan uwansu ba, duk suka haɗu suka ce an taɓa duniya ba ta zama lafiya. Kamar yadda wani ya faɗa, ya yawa musulmin duniya wannan shaidar, ya ce za ka iya wa musulmi komai. Wannan fa Kirista ne, Bature ɗan Amerika, ya ce duk musulmi za ka iya musu komai, za ka iya ƙona gidajensu, za ka iya ƙirƙiran musu Boko Haram a yi ta kashe su, za ka iya sa musu igwa-igwa ka jefa musu bamamai, za ka iya ɗora musu azzaluman shugabanni su yi zalunci ta zaluntar su, za ka iya duk wata cutarwa, amma za su iya haƙuri su bar wa Allah. Amma abinda ba za su iya haƙuri ba, ya ce in ka taɓa annabin su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce shi kaɗai ne al'umman musulmi ba sa compromise, ba sa ɗaga ƙafa, kuma ba sa ƙyalewa. Shi yasa Sulman Rushdi wanda ya zagi manzo sallallahu alaihi wasallam tun 80s bai amshi sakamakonsa ba sai kwanan nan, akan yaro matashi yana lakca ya daba mishi wuka saboda wannan gilla, kuma yana farin ciki ana kama shi. Ana tambaye shi ma me yasa ka daba mishi wuka, yana cikin ankwa, yana cikin ɗauri, yana cewa ya mutu ko bai mutu ba. Wannan shine imanin musulmi. Duk wanda ya taɓa musu manzo to ko shi ko su. Wannan shine imanin da aka gina mu akai, domin reni ya kai reni, wulaƙanci ya kai wulaƙanci. A ce za a taɓa manzo sallallahu alaihi wasallam ko muminai a duniya mun fin biliyan 1 ko mu ƙyale. Wannan bai zai yiwu ba. Ko dai shari'a ta ɗau hukunci ko al'umma su ɗau hukunci a hannunsu. Domin me? Domin wanda aka taɓa ɗin ya fi ƙarfin komai, shi yasa sai aka sa hukumomi su tsaya tsayin daka su yi hukunci. Wataƙila yanzu za ku ji manya-manyan munafukai an ce a ɗaukaka ƙara, da an je Court of Appeal to shari'a ta fara fita da musulunci, da an tafi Supreme Court shikenan an daina maganar musulunci, an koma maganar sakin layi. To mu abin da za mu yi shine mu yi ta addu'a. Duk wani alƙali ko lauyan da ya sa kansa don ya ɗaurewa wannan gindi, Allah ka tozartar da shi tun daga duniya. Duk wanda ya sa kuɗinsa ko ya sa muƙaminsa ko ya sa matsayinsa don ya sassauta wannan hukuncin da aka yi wa Abdul Jabbari, Allah kakka sassauta mishi duniya da lahira. Ya Allah, duk wanda ya sa kansa don ya kuɓutar da shi, don ya yi ilimin lauya, ko don ɗan human right ne shi, ko don wani ɗan kanzagin turawa ne shi, ya Allah ka san shi, Allah ka wulaƙanta shi kamar yadda ka wulaƙanta Abdul Jabbar. Allah kada ka bar su su numfasa. Ya Allah, duk wanda ya nemi ya kuɓutar da shi, Allah kakka kuɓutar da shi da dukkan wata musiba da ka tanada ta duniya da lahira. Haka za mu yi ta yin addu'a a kunutunmu, a ruku'unmu, A sujjadan mu, a bayan sallan mu, mu ta wannan addu'a, mu ga makiya Allah ya za su yi su da Allah subhanahu wa ta'ala. Idan muka yi haka, to mun yi duk abin da ya dace. Don haka kada a faɗaka, kada a gaza addu'o'in wannan. Kowa tsakanin shi da Allah a sallarsa ta dare, a azumin nafilarsa shi kaɗai, ya je ta maimaita wannan addu'a. Sai mu ga kuma wanda zai tsaurin ido ya zo ya takali Allah kuma ya takali al'umman musulmi. In ɗan siyasa ne shi, kada ku zaɓe shi, da shi da duk matakin, duk abin da yake gani, kada ku zaɓe shi. Duk wanda ya sa, domin ƙadiyar Abdul Jabbar ba ƙadiyya ce ta siyasa ba. Duk ɗan siyasar da ya sa kanshi kuma ɗan takarar gwamna ne ko shugaban ƙasa ko ɗan majalisa ne, kada ku zaɓe shi. Ko mun ga wasu 'yan siyasa suna ƙoƙari su yi amfani da wannan daman don ƙuri'un mabiya Abdul Jabbar. To daga ƙarshe in ta kau gab da zaɓe suna yin wannan, za mu fito mu faɗe su a mumbari. Wane yana mitin da su domin su ba shi ƙuri'a, ya musu alƙawari zai kuɓutar da su. Kowa ya ji, domin yaƙi yake da mu, mu kuma ba ruwanmu da wata jam'iyya. Da jam'iyyar nan da ƙosan da ake kasawa duk ɗaya ne, ba mu da bambanci, domin ba su da wani daraja a idonmu a wannan jam'iyyu. Abu ne guda ɗaya, mutane ne da azzalumai da ɓarayi da mutanen kirki a cikin kowace jam'iyya. Don haka ba wata jam'iyya da ta dame mu. Harkar manzon Allah a wajenmu ta fi ƙarfin ɗan siyasa, ta fi ƙarfin jam'iyya, ta fi ƙarfin jagoran siyasa. Kowane ne za mu yi ɓarar da shi matuƙar ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka taimake mu da taimakon.